يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن اسم.
Dukkan yabo da godiya da jinjinawa da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da gudunmawarsa da kariyarsa. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ya shiryar da mu, wanda Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da daraja da girmamawa su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai, da alayensa da sahabbansa masu daraja da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi, a baya mun yi bayanin yadda ta kwashe tsakanin musulmi da kuma Qurayshawa kafirai a yaƙin Badar, wanda shine yaƙi na farko babba da musulmi suka fara tinkara tsakaninsu da kafirai. An daɗe dama ana jin haushin juna, don haka wannan yaƙi ya zama kamar kecere ne tsakanin wato kallon da kafiran Makka suke wa musulunci da musulmi, kuma wannan yaƙi shi ya zama mabuɗin nasara da al'ummar musulmi suka samu, domin sun karya waɗanda suka fi kowa ƙarfi a cikin Larabawa, sun kuma karya waɗanda suka fi musguna musu, sun karya waɗanda asali danginsu ne. Domin lokacin da ake yaƙin Badar, wato ɓangarorin guda biyu kusan ‘yan uwan juna ne. A wani ɓangaren za ka ga ga uba, a ɓangaren musulmi ga ɗa, wani ɓangaren kafirai ga uba, ɓangaren musulmi ga ɗa, ga wa a nan ga ƙani a nan, wato kusan dama an san juna, kuma dangin juna ne, tare aka girma, wasu masu suka haifi wasu, amma addini ya raba, saboda waɗannan sun yi imani, waɗannan ba su yi ba. Da haka a wannan guri an fafata, kuma kamar wato shi Abu Jahil, wanda shi ne commander in chief na ɓangaren kafirai, wato ya faɗi ƙasa, kuma sahabbai wasu matasa guda biyu ‘yan Madina ne suka kashe shi. Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya ƙarasa shi. Har da suka zo suna musun a cikin su waye ya kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku nuna min takobinku." Da suka ɗaga takubbansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli jinin da ke jikin kowace takobi, ya ce, "Ku kuka taru ku biyu kuka kashe shi." A waɗannan matasa ‘yan Madina, saboda labarin da suke ji na Abu Jahil da irin yadda ya matsa musulunci da musulmi, suka ɗauki albashi cewa ko in Allah ya kai su yaƙi, su ba wanda za su tunkara sai shi, ko shi ko su. Kuma Allah ya ba su nasara, suka zubar da shi ƙasa, suka raunata shi, kuma Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya ƙarasa shi ya guntule kansa. Haka nan wato Umayyah bin Khalaf, wanda ya fi kowa matsawa Bilal da duka da ɗauri da ja a ƙasa da sa shi a rana da ɗaura masa sarƙa da sasari, ya sa yara su ta jifansa suna tattaka shi. Yau sai gashi shi ma sun haɗu, wato Bilal ya samu nasara, ya faɗo da shi ƙasa ya kashe shi. Hakanan duk manya-manyan nan da suka ce ba za a yi musulunci ba, waɗanda suka ɗauki wato tumbin ko mahaifa na tsohon raƙumi suka ɗora a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin yana sallah ya musu addu'a, dukkaninsu gabaki ɗaya waɗannan sai da aka ga gawawwakinsu sun mutu, kuma aka gansu a ƙasa, wato har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka tara gawawwakin gabaki ɗaya waɗanda aka kashe su 70 ɗin nan, ya wato sa a zuba su a wata tsohuwar rijiya da take a nan Badar. Bayan an zuba su a wannan rijiya, ya zo kan gawawwakinsu ya tsaya, ya yi musu magana, ya ce, "To ku kun yi alkawari cewa ba za a bauta Allah ba, za a yi addini ba. Yau gashi Allah ta'ala ya kashe ku, ya ɗaukaka addinin musulunci. Shin kun samu abin da nake gaya muku cewa in ba ku ba Allah ba zai muku azaba gaskiya?" Sai Sayyidina Umar ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ya kake magana da gawawwaki bayan sun mutu sun zama mushe?" Yace, "Ai kai da kake nan baka fi su ji ba. Allah ya sa musu ji, amsa ce kadai ba za su iya bayarwa ba." Da haka da wannan ne ta ƙare da waɗannan mutane 70 waɗanda aka kashe su, kuma 70 aka taho da su. To waɗannan 70 da aka taho da su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawarar sahabbai, kamar da Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, cewa ya za a yi da waɗannan mutum 70 da aka kama. Sayyidina Umar ya ce, "Ni shawara ta a yanka su, ka aba kowa ya koma gida, kowa a kashe shi. Wannan shine zai nuna wa duniya cewa tunda har da danginmu a ciki, kowa a haɗa shi da ɗan uwansa ya kashe shi, don mu nuna musu soyayyar musulunci da ƴan uwantakar musulunci ta fi ta jini in ba addini a cikinta." To aka ce akwai mai wata shawara kuma? Sayyidina Abubakar ya ce, "Ni shawara ta ba a kashe su ba ne, a ɗora musu fansa, kowa ibiya fansa. Yanzu wannan gwamnati tamu sabuwa tana buƙatan kuɗi. Wannan kuɗi da suka fanshi kansu da shi, za mu yi amfani da shi mu tayar da komaɗa na tattalin arziki na wannan sabuwar gwamnati tamu. Sannan kuma in Allah ya shirye su, riba ta biyu kenan, wato sai su musulunta, sai kaga kuma sun zo sun amfani musulunci daga baya." To.
To wannan shawara ta Sayyidina Abubakar shawara ce mai ƙarfi, domin ta bayar da mafita guda biyu kuma ta zo da alheri guda biyu. Hakanan shawarar Sayyidina Umar shawara ce mai ƙarfi don za ta nuna izzan musulunci da ɗaukakarsa. To ruwaya ta zo wato a cikin Ibn Kathir da Musnad na Imam Ahmad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki shawaran Sayyidina Abubakar na cewa a ɗora musu fansa su biya, kuma Allah ya shirye su su musulunta, kaga an ci riba biyu kenan. Bayan ya yaba wa ra'ayin kowanne kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad, ya yaba wa ra'ayin Sayyidina Abubakar cewa ka Sayyidina Abubakar, wannan shawara taka ta nuna halinka ya yi daidai da irin halin Annabi Ibrahim da yake cewa faman tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni shine nawa, wa man asani fa innaka ghafurur rahim, wanda kuma ya saba min to kai mai gafara ne mai jin kai. Kuma halinka yayi daidai da na Annabi Isa da yake cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Bai ce wa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, kaga sai wato ya ce in kai musu azaba bayinka ne, in kuma kai musu gafara to dama kai mabuwayi ne mai hikima. Wato magana Annabi Isa da Annabi Ibrahim akan kafirai ta zamo da sassauci a ciki da nema musu afuwa da jin kai. Saboda haka sai ya zama wannan yayi daidai da irin halin Annabi Ibrahim, mutum ne wato irin halin Annabi wato ko kuma mu ce wato Sayyidina Abubakar, domin hali ne na taushi amma tare da imani. Kuma halin Sayyidina Umar yayi daidai da halin wato Annabi Musa da ya wato yayi addu'a akan Fir'auna. Yace rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawal azab al alim. Kun ga ana Annabi Musa bayan Fir'auna ya sike shi sai ya addu'a cewa amma a halaka Fir'aunan gabaki ɗaya da shi da gidansa, a halaka kowa dukkan Allah ya ba su ma. Saboda haka a nan yayi daidai ra'ayin Sayyidina Umar yayi daidai da wannan magana ta Annabi Musa. Sannan ya ce kuma kayi dai kama da Annabi Nuhu da ya ce rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Kun ga a nan ra'ayinsa ko shawararsa ta yi daidai da waɗannan. Don haka kowanne shawarar da ya baya a bakar ɓaci, kuma kowanne cikinsu ya ɗau hali daga cikin halin annabawa, wanda shi Annabi wato Ibrahim da Annabi Isa wato mutane ne waɗanda suka yi addu'a na Allah ya shirye mutanensu. Hakanan kuma Annabi Musa da Annabi Nuhu sun yi addu'a Allah halakar da mutanensu da suka kangare musu. Da haka shawarwarin waɗannan sahabbai manya guda biyu kowanne aka ɗauka aka yi amfani da shi akwai alheri a ciki. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai rinjayar da shawarar Sayyidina Abubakar, aka ɗora musu fansa ta kuɗi, aka ce kowa je kawo kuɗi adadi kaza ya fanshi kansa. To amma akwai mutum biyu waɗanda masu tsananin gaba ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Uqbatu bin Abi Mu'ayt wanda muka ce a Makka har ya nemi ya tofa Annabi sallallahu alaihi wasallama miyau a fuska. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a sake shi ba, ko nawa ya bayar a kashe shi. Sannan akwai An-Nadr bin al-Harith wanda shi ma ya daɗe yana zagin musulunci, har izgili yake wa Qur'ani. To shi ma yau gashi ya zo hannu, da haka shi ma aka ce ba za a karɓi fansa a kansa ba, a kashe shi. Sauran kuwa aka ce kowa ya ba da fansa. Har sahabbai suka yi shawara suka ce to ai ga ammin Annabi an kamo ham a wato abin nan a Abbas. Al-Abbas yana ciki. Sai suka ce ya Rasulullah, za mu saki Abbas domin mun ga ɗan uwanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku sake shi, kar kuma ku rage masa ko sisin kwabo, sai ya biya yadda kowa ibiya. So da haka sahabbai suka ɗora ma fansa, shi ma aka kawo kuɗi daga Makka aka fanshe shi. To ragowan kuma waɗanda su ba su da wanda za su fanshe su, kuma su ba su kai laifin da za a kashe su ba, ga su a hannu tsuru-tsuru. Sai aka shawarci Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga wasu su taron su ma sun rasa wanda zai fanshe su, ya za a yi da su? Annabi sallallahu alaihi wa wasallama ya ce to wanda ya iya karatu da rubutu ya koyawa wato ɗaya ko biyu daga cikin ‘'ya'yan Madina karatu da rubutu a bakacin wannan wato fansa ta ransa. Saboda wannan ruwaya duk da malamai sun za'afa isnadinta, to amma dai a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim ya kawo ta, kuma masu tahqiqin littafin su Sheikh Shu'aib Arnaut sun faɗi bayanin da Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya akan wannan ruwaya, cewa akwai wani mutum a cikin isnadin wanda ruwayarsa ba ta da ƙarfi. Ita ta nuna cewa, ko kuma wannan ruwaya Ibn Qayyim ya ce tana nuna mahimmancin ilimi a addinin Musulunci, kuma za a iya fansan mutum da aiki, wato mutum zai iya fansar kansa ta hanyar wani aiki, kamar yadda ya nan mutane kafirai suka fanshi kansu ta hanyar wato ainihin koyawa ‘'ya'yan Madina ko yaran Madina karatu. Wannan karatu da suka koyar Da ‘'ya'yan Madina shine fansa ga rayukansu, wato shi yake daidai da ransu. Ga wannan ya nuna yadda addinin Musulunci ya bawa ilimi mahimmanci, da kuma yadda ya ɗauki ilimi da daraja da martaba, da kuma yadda yake ziga musulmi su yi karatu, musamman karatun addini da kuma karatun zamani, wanda da su ne ake iya mallakar duniya. In ka san addininka kana yin sa daidai, Allah zai yarda da kai. In ka san duniyarka kuma za ka iya mallakar duniyar, yadda za ka iya juya ta kai amfani da ita wajen taimakawa addinin Musulunci. To bayan wannan nasara da aka samu da kuma fansa da aka ɗora waɗannan mutane suka biya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura masu yin bishara, wanda akwai Abdullahi bin Rawaha da kuma Zaidu bin Haritha. Waɗannan mutane guda biyu sai aka tura su je su yi wa mutanen Madina bishara cewa an gama yaƙin Badar lafiya, kuma an ci nasara, adadin ko musulmin da suka yi shahada kaɗan ne, su kuma kafirai an kashe 70, an kama 70, sannan kuma ga annabin nan sallallahu alaihi wasallama ya tunkaro gida. Wato wannan yana nuna mana muhimmancin alheri ya zo a tura ɗan bishara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni in mutum ya zo maka da bishara ka bashi tukuici. Wani abin alheri ya samu, haka zo aka gaya ma, ka faɗi kai sujjada godiya guda ɗaya. Sannan kuma wanda ya zo da labarin ka bashi tukuici na wannan bishara da ya zo maka da ita ta alheri. To ana dawowa ɗin nan ne wato Usamatu bin Zaid yake ba da labari cewa su sun dawo daga yaƙi, mu kuma mun dawo daga binne ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ruqayya da Allah ya mata cikawa. Saboda haka Sayyidina Usman bai samu damar zuwa yaƙin Badar ba, saboda ya tsaya ya shagala da jinyar ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ruqayya, wanda Allah ya mata cikawa a wajen wato wannan abu da ya faru. Don haka sai aka zama an zo kuma gida an tarar da wannan rasuwa babba, wanda a cikin fiqhu sira Sheikh Albani ya inganta isnadin wannan wato ainihin bayani da aka yi na rasuwar ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ruqayya bayan dawowarsu daga Badar. To Larabawa sun yi mamakin wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan gagaruman nasara a yaƙin Badar. Kuma wannan abu ya daɗa fito da gwamnatin Musulunci, ya daɗa nuna kwarjininta, kuma ta ƙara samun burin ƙasa a ɓangaren siyasa da tattalin arziki da zamantakewa. Kuma da waɗanda suke tsammanin Musulunci za su iya zuwa har Madina su taka shi su karya, ganin nasarar da musulmi suka samu a Badar ya sa wannan mafarki sun daina shi. Sannan wannan nasara ta Badar ta wato ainihin warkarwa da musulmi abubuwa da yawa da suke damunsu, ko babban maƙiyin da suka fi jin tsoro suka fi razana da shi su ne ‘yan uwansu na Maka, wanda suka kwashe shekara 13 suna azabtar da musulmi ba dare ba rana, wanda suka fi kowa gaya wa Musulunci baƙan magana, suka fi kowa zaluntar musulmi, suka fi kowa cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, faɗuwarsu a ƙasa gasu sun zama gawa. Wannan ya faranta wa al'ummar musulmi rai. Don haka ka suranta duk wani farin ciki da za ka iya ji, sahabbai sun ji fiye da haka lokacin da suka samu wannan nasara. Haka mutanen Madina suka fito suka tara Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai cikin farin ciki da murna, ɗauke da ganima da kuma nasara da aka samu da kuma wato ainihin karya maƙiya Musulunci. Kowa ya zo ya zauna ya ta ba da labari, musamman waɗanda suka yi nasarar kashe wasu manyan shahararrun kafirai da suka shahara, wanda labarinsu ya game ko'ina a duniya a lokacin, cewa su suka fi kowa gaba da Annabi. Yau ga matasa sun je sun zubar da su a ƙasa. Wannan ya faranta wa al'ummar musulmi rai, kuma ya daɗa sa wa gwamnatin Musulunci ta Madina kwarjini, kuma ya ƙara wa musulmi burin ƙasa a tattalin arziki da siyasa da zamantakewa kamar yadda muka yi bayani. To bayan Badar abubuwa da dama sun faffaru waɗanda suka zama ɗori a kan wato yaƙin Badar ɗin, kamar abubuwan da aka yi na gazuwatu ƙarƙaratul Kudur da kuma gazuwatu Sawiq, kamar gazuwatu Zi'amr, kamar gazuwatu Bani Qainuqa, kamar gazuwatu Baharan, kamar gazuwatu Qarada, da kuma kashe Ka'ab bin Ashraf duk a wannan tsakani, kamar da Imam Bukhari wato hadisinsa. To bayan wannan hare-hare da aka yi ta yi tsakanin wato al'ummar musulmi da ‘'yan yaƙuƙuwa ƙanana, wanda muka yi bayanin su, gashi sun kai kusan guda shida a tsakanin Badar, sai kuma Abu Sufyan ya nema daga mutanen Makka cewa wannan dukiya tasu da ta kuɓuta wacce ba a yi kama ta a Badar ba, su bar ribar da uwar gaba ɗaya ko su ba da ribar gabaki ɗaya a yi amfani da ita a sake shirya wata gagarumar rindina, wata gagarumar bataliya, kuma a ɗebo sojojin haya A zuba su a ciki kuma a gayyato ƙabilu daban-daban, a haɗa wata makekiyar runduna wacce za a je a ɗauko fansar abin da ya faru a Badar. Da haka suka yi ta yin shiri, suka yi ta yin shiri ba dare ba rana, suna ta neman taimako daga abokansu, daga ƙabilu na kusa da su da na nesa, kowa ana neman shawararsa da gudunmawarsa da taimakonsa na kuɗi ko na soja, har ta kai abin ya shiga har cikin Afirka, don sun gayyato wato mutanen Habasha da kuma wasu mutane da sauran ƙabilun Larabawa, suka yi ta yin sulhu da waɗanda suka yi faɗa da su a da domin a ba su dama, har mata ma waɗanda aka kashe musu iyaye, aka kashe musu maza, aka kashe musu ‘yan uwa a Badar, an hana su yin kuka a Makka, aka ce kasi kuka, su bari sai an ɗauki fansa tukunna, sun shiga cikin baƙaƙen kaya. Abu Sufyan shi ne wato ya jagoranci haɗa wannan makekiyar rinduna. Kuma bayan sun gama shirye-shiryen haɗa wannan rinduna wacce za su yaƙin Uhud da ita, wanda aka ɗau shekara guda da wata ɗaya ana shirya wannan rinduna. Domin an yi yaƙin Badar a watan Ramadan. In watan Ramadan ya kewayo shekara ɗaya kenan. To sai kuma a cikin watan Shawwal ne aka yi yaƙin Uhud, wanda kun ga shekara ɗaya kenan da wata ɗaya cur, wanda shine ruwayoyi ingatattu suka yi bayani cewa sun yi wannan shirye-shirye. Kuma Abu Sufyan kafin a fito yaƙin Uhud ya yi ta sanarwa ko ya yi ta tura ‘yan yaɗa jita-jita don su je su razana musulmi a Madina, kama a je a ce musu wato haƙiƙa taro na mutane sun yi taron dangi za su zo su rugurguza ku, ku ji tsoro, ku razana, ku miƙa wuya, ku yi siranda. Wannan duk dabara ce ta yaƙi kamar yadda ake mana yanzu a kafafen watsa labarai. In mutum yana yawan sauraron kafafen watsa labarai, musamman waɗanda ba na musulmi ba, wanda dama musulmin ba su da kafafen watsa labarai nasu mai zaman kansu mai cin ƙashin kansa. Duka labaran fifigo shi ake yi daga gungurare da badama. To za ka ga labaran suna tsorata ka, suna razana ka, suna firgita ka. In mu muka samu nasara sai a juye nasarar. In kuma a kanmu aka samu nasara an dinga kuzuzuta ta har sai wato an raunata mai sauraron labaran, wanda kullum labarin da aka kashe musulmi shi yafi yawa ba wanda su suka kashe ba. Labarin da ba a samu nasara ba shi yafi yawa ba wanda aka samu nasara ba. Gaskiya a juya ta ta koma ƙarya, ƙarya a juya ta ta koma gaskiya, abin da ke nesa a matso da shi kusa a ta kuzuzuta shi, wanda yake kusa kuma a mai da shi nesa a ta kuzuzuta shi, abubuwan da ba daidai ba a juya su a ce su ne daidai, abubuwan kuma da suke daidai a juya su a ce shi ne ba daidai ba. Wannan shi yake nuna mana mahimmancin kafafen watsa labarai ga al'ummar musulmi, musamman jarida da rediyo da talabishin da kuma ainihin wato sauran abubuwa waɗanda ake amfani da su domin isar da saƙo, musamman su zama wato suna da tasharsu a sararin samaniya wacce za a dinga kamawa, sannan suna da website ɗinsu na intanet da suke bayanin kansu kuma suke kare kansu kuma suke yaɗa addininsu. Idan musulmi suka yi sakaci da waɗannan abubuwa ba su yi ƙarfi a ciki ba, to lalle za mu sha wahala, domin yanzu yaƙin duniya kafin a zo na makami an fi yin na kafafen watsa labarai, kuma sai a ci ku da yaƙi ta kafafen watsa labarai ba tare da kun sani ba, domin nan ne ake yin algazwal fikiri, yaƙin tunani, a yaƙi tunaninka, a canza ka, a sana'anta ka, kuma ta hanyar nan ake transfer ɗin al'adu daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, daga addinin wata ƙasa zuwa wata ƙasa, daga kuma tsorata wata ƙasa da ƙarfin wata ƙasa, duk ta kafafen watsa labarai ake yi. Da haka mallakar kafafen watsa labarai muhimmin al'amari ne wanda yake da muhimmanci ga al'ummar musulmi. To shiri ya yi nisa na kafirai, duk wannan shiri da suke yi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu cikakken labari ba. Don haka daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji jita-jita ta yi yawa, ana ta yaɗa cewa ga shirin da ake a Makka, sai ya tura shi ma waɗanda za su je su yi masa bincike su gano haƙiƙanin labarin da ake faɗa na cewa Qurayshawa suna nan suna haɗa makekiyar runduna domin su zo su yaƙe shi, haka ne ko ba haka ba ne. Saboda haka masu kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama labari suka yi bincike na ƙwaƙwaf kuma suka samo haƙiƙanin ingantaccen labari, wanda wannan yana daga cikin bambancin abin da musulmi ya suka bambanta da shi da sauran al'umma, shine komai sai sun bi diddiginsa sun tabbatar da ingancinsa kafin su yaɗa shi, domin wannan yana daga cikin abin da wato yake tsari na addinin musulunci, kada ka yaɗa jita-jita ko ƙarya ko zato ko abin da ba a da tabbas a kansa. To wannan shine a hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi domin tabbatar da ingantaccen labari game da abin da Qurayshawa suke shiryawa na zuwa su yaƙe shi da wannan makekiyar runduna tasu wacce ta haɗa wato mutane masu tarin yawa da kuma ƙabilu daban-daban, Sannan an kashe mata miliyoyin kuɗi domin a zo a yi kace-kace da Madina, a ɗauki fansar abin da ya faru a Badar. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, inda muka kwana akan shirye-shirye da abubuwan da suka biyo bayan Badar kafin yaƙin Uhudu, wanda shi yaƙin Uhudu shine wato yaƙi na biyu mafi girma bayan waɗancan ƙananan yaƙuƙuwa da aka yi guda bakwai ko shida, da kashe kuma wancan babban maƙiyin Allah, wato ainihin Ka'ab bin Ashraf, wanda ya ta amfani da dukiyarsa yana ziga Larabawa, yana sa mawaƙa suna yin waƙoƙi suna cin mutuncin musulunci, yana kuma bayar da taimakonsa na kuɗi da kuma ziga mutane masu sari kanoƙe da kuma ‘'yan ta'adda, yana ba su kuɗi har su kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da abin ya tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai ya ce, a cikin ku wa zai kashe wancan maƙiyin Allah wanda ya dame mu? Ɗaya daga cikin sahabbai wanda ake kiransa Muhammad bin Maslama da mutum huɗu tare da shi suka haɗa rindina suka je suka kashe shi, kamar yadda kissar tana nan doguwa a cikin Sahihul Bukhari na yadda aka kashe shin da dabarun da aka ba aka kashe shi. Nan za mu tsaya sai kuma wani makon Allah ya kai mu a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. Mai ɗaukan mana wannan shiri shi ta ce wato Malama Hassana, shugaban wannan shiri shine Umar Sa'idu Tudun Wada, ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa sai mun haɗu a wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
عن إخوة الإيمان عفوا إيماني عفوا.